Ilmantarwa.
Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa, inda shirin sharhin jaridunmu kenan muka je hutun rabin lokaci. Kuma kamar yadda muka shaida muku, idan muka dawo za mu shiga zagaye na biyu, wadda za mu tattauna tare da bakonmu na wannan rana, wadda zai mana sharhi game da wasu daga cikin labaran da muka karanto muku wadda aka wayi gari da su a wannan safiya ta Juma'a. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da bakon namu a yau, wanda ba kowa bane illa da ta Baba Sule, wadda malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Kashere a jihar Gombe, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da zuwa.
Ta barka sauraron mu, assalamu alaikum, barka da safiyar Juma'a.
To masha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewa mun ɗan shiga lokaci, za mu duba wasu batutuwa da suka fi jan hankali a cikin labaran da aka waye gari da su a wannan safiya. Ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi jan hankali shine batun nan na ECOWAS. Mu fara duba batun nan na ECOWAS, wadda wasu ke ta ganin cewa shi shugaban ƙasa Bola Tinubu shi yake ta ƙoƙarin maganin cewa an kai wa ita jamhuriyar Nijar hari. To amma sai gashi ya fito yana cewa shi ne ma yake hanawa, yake ɗan jan ƙafa domin dai ganin an samu hanyoyi wadda za a sasanta da su waɗannan shugabannin mulkin soji, kamar yadda har ma ya ba wa su malamai dama kan cewa su je su dinga ganawa da su domin a samu maslaha.
To, a kasan al'amura na gwamnati wani lokaci akan samu tufka da warwara, saboda in ka duba lokacin da juyin mulkin ya fara faruwa, ai kowa ya jiyo shi shugaban ECOWAS wato Bola Tinubu yana cewa za su ɗauki matakin soja nan take ba tare da wani nazari ko dogon tunani ko wani abu ba. Shi juyin mulki a ba wanda yake son shi, ba kuma wanda yake murna don ya faru, saboda mutane ne suka je suka sha wahala, suka bi rana, suka zaɓi wanda suke so, kuma suna da dama in wanda suke so ɗin nan ba su yi musu abin da suka yi buƙata ko suka alkawari ba, su canja su in zaɓe zo su kawo wasu. To amma wata rana tsaka sai mutum ya ɗauki bindiga ya zo ya kore waɗannan ya ƙwaci mulki da ƙarfi. To ba a buƙatar wannan, amma na idan ya faru kai hankali nesa ake, ba a ɓarna da ɓarna, in an tashi gyara a hankali ake. Na farko, ita ƙasar Nijar nan ƙasa ce mai zaman kanta. Na biyu, sojojin da suka yi juyin mulkin nan 'yan cikin gidan ƙasar Nijar ne. Na uku, mutanen da aka yi juyin mulkin nan 'yan ƙasar Nijar ne. Sannan ita ECOWAS uwa ce a wajen Nijar, tunda Nijar 'yar ECOWAS ce. To a nan in ka duba waɗannan abubuwa, abin da ya kamata a yi tun farko, wato afta farin da aka fara samun kuskure, juyin mulkin na faruwa, bai kamata a ɗauki mataki mai tsauri a kan Nijar. Misali katse musu wutar lantarki, takunkumi, toshe boda. Kamata ya a ce musu to ba mu yi mara mun yi Allah wadai da abin da kuka yi, amma na za mu zo a tattauna. Amma ta fari da aka ce za a ɗauki matakin soja, to shi ya tunzura su ya harzuka su har suke ta yin abubuwan da suke yi. Kuma ainihin abin da yake faruwa shine, na farko ina so mu sani akwai bambanci tsakanin dokan cikin gida na ƙasa da dokan ƙasa da ƙasa. Alal misali, ɗaya daga cikin dokokin ECOWAS shine ɗabbaka mulkin demokradiyya. To yau idan Nijar ta ce ta fita daga ECOWAS, ba wanda ya sai ce da ƙarfin tuwo sai kin zanna ECOWAS. Kaga kenan a nan bayan da za ka yi da ita. Demokradiyya kake so ta yi a matsayin doka na ƙungiyar ka, to ta ce ta fita a ƙungiyar. Na biyu, ba a kai wa halastacciyar ƙasa hari wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda ta amince da ita, sai an bi wasu sharuɗoɗi. Juyin mulki baya cikin dalilan. Misali, dalili na farko, idan aka samu ƙasar da cin zali, kamar a ce misali yau da Nijar tashi ta fara mamaye Mali, kamar misali lokacin da Iraki ta fara mamaye Kuwait 1991, ko kuma tashi ta ce za ta mamaye Najeriya ko Burkina Faso ko Chadi. To a nan ma ba wai yaƙi za a ce za a yi ba, a'a, sai a zo a ce to ku janye, a yi musu gargaɗi. In sun ƙine shine in ya kai sai a kai ga matakin ɗaukan yaƙi. Na biyu, sai in an same suna ƙoƙarin ƙera makamin ƙare dangi, nukiliya, to nan ma ba yaƙi za a kai musu ba, za a nemi cewa su tarwatsa makamin nan su bari. Idan sun ƙi, to shine a lokacin za a iya kai musu hari. To amma shi ma akwai ayar tambaya a kai, shine su ƙasashe irin su Amurka Da Faransa da Ingila da China da India da Isra'ila da Pakistan da suke da makamashin nukiliya na ƙara dangin su waye, me yasa ba wanda ya kai musu hari ya ce su tarwatsa nasu? Kaga wannan ma ana ga kaman ba hujja ba ne. To wannan su ne irin dalilai da za ka iya kai wa ƙasa hari. Amma don juyin mulki ba za ka tashi ka je ƙasa ingantacciya sahihiya ka kai mata hari ba. Abun da mu muke gani yake faruwa a wannan juyin mulki na Nijar, wato alaƙaƙai ne, kaman ƙadangaren bakin tulu ne ko kuma ƙayar wuya da ya makale, wanda in aka yi wasa zai iya ɓallewa ya zama wa mutane abun da ba shi ne ake tsammani ba.
Bakin tulu.
Me dalili? An yi juyin mulki a 2013 a ƙasar Masar, an yi a 2017 a ƙasar Zimbabwe, an yi kwanaki a Sudan, an zo an yi a Chadi, an zo an yi a Gini, an zo an yi a Burkina Faso, an zo an yi a Mali. Duk ECOWAS, duk da yake wasu ƙasashen da na faɗa ba members na ECOWAS ba ne, amma da Gini da Mali da Burkina Faso da Chadi duk membobin ECOWAS ne.
Da Chadi da Sudan.
Duk wannan an yi juyin mulki, ECOWAS bata tashi ta ce za ta kai hari ko ta farmake su ba, ta runtsa ido kamar bata ga sojojin ba. Me yasa sai Nijar kaɗai? Akwai dalilai da yawa da mutane suke hangowa. Na farko, wato ƙasashenmu nan na Afirka mun shiga wani irin jarrabawa ne mai tsanani da Allah Ubangiji zai fitar da mu da shugabanci mai kyau. Nijar ƙasa ce mai arziki, suna da abin da ake cewa sinadarin uranium wanda da shi ake makamashin nukiliya.
Uranium.
Yanzu an samu man fetur a ƙasar, suna da kuma arzikin ɗanyen zinari, gold. Duk wannan abubuwa da Allah ya hore musu, a haka wai Nijar matalauciyar ƙasa ne ta yadda ma gudumawa ake bata daga ƙasashen waje har take iya rayuwa. Yayin da uranium ɗin nan tsadan da yake da shi a duniya ba a magana, ta ina kuɗin yake tafiya? Saboda ƙasar Faransa da ta mulke su, ta ƙaƙabe su, ta mamaye su, ta hana su sakat, ita take moran wannan dukiya. A in ka dubi juyin mulkin kwanan nan, yawanci a ƙasashe renon Faransa ake Gini, Burkina Faso, Chadi, Mali, Nijar. To ayan tambayan da za mu tambaya, me yasa ba a yi a ƙasashe renon Ingila sai ƙasashe renon Faransa? Saboda ƙasar Faransa ta mutsuke su, ta matse su yayi yawa. Bayan ta ba su 'yanci, ta ƙi ta sakar musu mara su yi fitsari da kyau, ta ci gaba da mamaye su, ta ci gaba da ƙuntata musu, har ya kai matakin da kuɗin ƙasan da Nijar za su kashe sai fa kuɗin ƙasar Faransa ne. Kuɗin ajiya na asusun ƙasar Nijar na duniya sai ya bi ta bankin Faransa. Kamfanonin da suke tono ma'adinan ƙasa na ƙasar Nijar duk suna ƙarƙashin hannun Faransa. Komi yana ƙarƙashin hannun Faransa. Ta mamaye su, ta hana su sakat. Abin da nake so masu saurari su fahimta shine ƙasashen duniya nan da ake ganin sun ci gaba, su Amurka da Turai, sun jingina a jikinmu ne gaba gaɗi. Yau in aka janye ƙasashenmu, muka janye dukiyarmu da suke ɗiba, sannan muka daina sayan abubuwan da suke zuwa suke sayar man da tsada, tattalin arzikinsu ya rushe. Duk wannan arzikinsu da ake gani da gine-gine kaman aljanna da suke yi yake ba mutane sha'awa, wallahi dukiyarmu ce da suka tatsa lokacin mulkin mallaka, suka sata kai tsaye, da kuma yanzu wanda suke sata ta hanyar ciniki na zalunci. Daga zarar ranar da aka ce an dakatar da wannan, to na Nijar din akwai ma banda wannan raɗe-raɗe da ake ganin kamar yanzu suna tunanin za su fara samun gas a Najeriya da Nijar da Algeria wanda zai mai na Rasha. To suna ganin za a rinka turo shi ta bututu daga Najeriya ya bi Nijar, a hada da na Nijar a tura Algeria, a tura musu Turai.
Tafiya Algeria.
To suna ga yanzu sojojin Nijar ɗin nan kamar suna ƙoƙari su haɗa kai da Rasha, abin ba zai yiwu ba. To shine ya ƙara tayar musu da hankali. To abin da mu muke ganin juyin mulkin Nijar ɗin nan, sojojin nan ba su san illan da suka yi ba, saboda kawai sun yi juyin mulki, ba su san cewa juyin mulkin sannan zai dawo mutane alaƙaƙai ba, kuma su ba da haɗin kai sun ƙi.
Suna turjiya.
Ita kuma ECOWAS ba ta ma fahimci har yanzu inda aka nufa ba. Inda aka nufa shine, kaga yaƙin da ake a Syria, kaga dai ba tsakanin 'yan tawaye da Bashar Assad ake ba, tsakanin ɓangaren Rasha ne da su Turkiya da Iran a gefe ɗaya, da kuma ɓangaren Amurka da ƙawayenta da su Saudiya a gefe ɗaya ake ta gwabzawa a Syria da sunan Syria da 'yan tawaye. In ka dubi yaƙin Rasha da Ukraine, ba Rasha ce take yaƙi da Ukraine ba, Ukraine ne da kuma ƙungiyar NATO. To abin da suke so su yi a nan Afirka ta Yamma kenan da sunan Nijar. Saboda in ECOWAS ta kuskura ta kai hari, saboda ƙasashen yammaci suna ta ingiza ta, to fa Mali da Burkina Faso da Gini za su shigo wa Nijar, sannan sojojin Rasha na Wagner ɗin nan za su shigo wa Nijar.
Na Wagner.
Kaga daga nan za a koma gwabza yaƙi tsakanin Rasha da NATO a nan arewa maso yammaci da sunan Nijar da ECOWAS.
Amma kuma a arewa,
Daga ƙarshe yaƙin zai balle ya wuce yadda ake tunani. Irin mu irin Najeriya da muke makwabtaka da Nijar, musamman arewaci, to mun shiga wani yanayi. Sannan har yanzu shi Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS ya kasa tsayawa ya dubi tarihi da mu'amala da zamantakewar Najeriya da Nijar. Ko mun ki ko mun so, Nijar da Najeriya 'yan uwa ne, yare ɗaya, kusan addini ɗaya, kusan al'ada ɗaya, kusan tushe ɗaya. Mafi yawancin mazauna Sokoto, Katsina, Kebbi, Zamfara da wani ɓangare ma na Jigawa da Borno, da yawansu sun cuɗanya da 'yan Nijar na auratayya da dangantaka ta yadda ba ka ma iya ware wannan kan iyaka ɗin, wannan ɗan ina ne, wannan sun zama ɗaya.
Kawai dai mulkin mallaka ne dama ya sa aka ce an raba.
Yau ya raba mu. Akwai wani ai bature marubuci ana ce masa FS Miles da ya rubuta littafi Hausa Land Divided: Colonialism and Freedom in Nigeria and Niger. Yake cewa ƙasar Hausa da aka raba zumuncin ta kashi biyu, yanda mulkin mallaka ya dara tsakanin Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya. Misali, lokacin 'yancin kai, inda Turawa za su ba da zaɓi su ce to Najeriya da Nijar me kuke so, za ku zauna a matsayinku na dunkule ɗaya tun da duk yaren ku ɗaya, ko kuma a ku Nijar za ku zauna daban, ku arewacin Najeriya za ku haɗu da kudu. Na tabbatar ba tare da kokonto ba arewacin Najeriya da Nijar za su nemi su haɗe, ya fi musu.
A zama ƙasa ɗaya.
To kaga wannan al'ada yanzu sai arewacin Najeriya suke jin kamar cewa kai tsaye Tinubu saboda abun ba bai shafi kabilansa ba, bai shafi yankinsa ba, shi yasa suke ta amfani da ECOWAS ake so a ingiza wannan yaƙi ba tare da ya kula da wannan dangantaka da zumunci da yake tsakani ba. Sannan maganan malamai da yake yi, malaman ne suka tashi suka je suka same shi. Na farko sun fara maganganu suka ga ba a saurara ba, suka yi rubutu suka fidda abin da ake cewa matsayarsu. Na gani na karanta, ba a saurara ba. Ni na samu dama na hira da ɗaya daga cikin malaman da suka je har Nijar, kuma na ga yana cikin wanda yanzu sun sake komawa. Magana ta baki da baki, ba wai wai jita ba jita jita ba. Su suka tashi suka je suka ne roƙe shi, suka nuna masa illar abin da suke hangowa, sannan ya yadda ya ce to su je su, sannan suka je. Yanzu ma su suka sake tashi suka sake neman wannan izini suka je su. Ba wai shi shugaban ECOWAS ko kuma ita ECOWAS ne ta ga dacewan tura su malaman ba. To shi ni dai a gani na zancen ECOWAS, kaga ai hatta AU ita ce wanda uwa ne akan ECOWAS, sun ce su ba su yarda da wannan abun ba. To abun da yake mafi sauƙi shine a yi ƙoƙari a ga cewa an warware abun nan cikin diplomasiya. In sojojin nan za a iya rarrashin su su yi haƙuri su dawo da Bazoum a yi, in ba za su yi haƙuri ba a lallaɓa su a bi su akan a ɓarke da yaƙi, kuma yaƙin ma ya zama yaƙin bayan fage tsakanin wasu daban wanda ba mu ba, gara a haƙura a bar su. Sannan ma daga ƙarshe a nan gabar kan na tsaya, abinda nake son fahimta shine su shugabanni ECOWAS abin da ya kamata su tambayi kansu, menene yake jawo juyin mulki? Ai akwai abin da yake, me yasa ake ta juyin mulkin nan ba a kuma duk inda aka yi juyin mulki ba za ka ji 'yan ƙasar sun fito suna bori ba, suna Allah wadai, sai dai ma su yi murna. Saboda mummunan shugabanci da rashin kyakkyawan shugabanci shine dalilin da ya jawo. Don haka yana da kyau su tsaya su yi nazari. Mu kanmu ƙasar mu Najeriya, ka duba yanayi da yanzu ake ciki, mummunan yanayi da zan ce na yunwa da matsin tattalin arziki da kuncin rayuwa. To irin wannan su suke sawa su yake ba sojojin ƙwarin gwiwan su yi juyin mulkin, kuma shi yake sa 'yan ƙasar ma kaga sun yi na'am da juyin mulkin, ba su damu ba. Don haka ni a tunani na shugaban ECOWAS lokaci yayi da ya kamata su zauna su yi nazari, su tambayi kansu menene muka kasa yi da demokaradiyyar ne ya kasa zama, sai su dawo kan teburi su duba, su yi nazari, su yi shawara, ba wai kokuwan kawai Nijar hari ba. Wannan kam haramtaccen abu ne ko a doka na ƙasa da ƙasa.
To sai mu duba ɗaya batu kuma wanda shi kuma ya shafi Najeriya. Kamar yadda yanzu ka yi batun cewa ana fama da matsala na rayuwa, na ƙangin rayuwa da dai sauransu. Batun da ake kuma yanzu shine ita wato naira tana ta ƙara rugujewa a kan dala. Kan dala ɗaya ta haura 900 da dai sauransu. Kuma ana ganin an jingine wato kusan tattalin arzikin Najeriya ne ma a jikin ita wannan dala. Kuma ita dala kullum ƙara tashi take yi. Sannan kuma a daidai wannan lokaci su 'yan kasuwa masu shigo da man fetur, Ipman kenan, Suna batun cewa ƙoƙarin cewa a ƙara kuɗin man fetur, litan man fetur ɗin nan, a ce wasu ba zai zama 617 ba a yadda naira take ta faɗuwa. Ya kake ganin misali gashi yanzu ma halin da ake ciki na matsin rayuwa da talauci da yunwa da sauransu, kuma idan aka ce an ƙara farashin man fetur, me kake ganin zai je dawo?
To, kaga maganan dala na ƙara rugujewa in za ka haɗa da farashin neran nan, ina gani in muka tsaya muka yi dogon nazari za mu ga babu wani abun rugujewa a nan. Dalili shine a farko dai dalan nan ka koma 2015 nan kurkusa, kar ka je da nisa har can. Dalan nan fa 150 da kaɗan ne. 2015 kawai, shekara 8 da ya wuce.
8.
Abun nan da gangan gwamnatin Buhari ta rinka karya mar daraja wai ya samu a kansa daraja a kasuwa. Daga 310 aka koma 360, aka dawo 410. Da wannan gwamnatin kuma ta zo ta ce ma gaba ɗaya ta babu yanzu wani fifiko tsakanin farashi na gwamnati ƙayyadajje da kuma farashin kasuwa, kawai naira ta je ta samu a kanta daraja.
Na bayan fage.
Abu ne wanda ba zan ce ba shi da kyau ba, domin yanda ake abun ni na kasa fahimtar manufarsa. Misali, ni yanzu babban bankin Najeriya ya bani dala a matsayin 410, in je kasuwan fage in sai da shi a matsayin 750, to me aka yi kenan? Kaga anan gara a haɗa shi ya samu a kansa daraja ɗaya. To amma kuskuren da gwamnatin nan ta yi a harkar tattalin arziki, ba a haɗa tsari biyu lokaci ɗaya. Ka janye tallafi, ka ce tallafi yanzu sai yanda kasuwa ya, kuma ka sake janye daraja na kuɗi. To a nan fa abu biyu ne kai wanda ba zai haɗu ba. Na farko, yayin da darajar naira yake ta tafiya sama baya ƙasa, shi kuma yayin da darajar naira yake ta faɗowa kai yana ta faɗowa ƙasa, shi kuma farashin abin da ka janyo tallafi sama yake ta tafiya. Kaga ba za su haɗu ba. Maimakon ya kamata in wannan ya sama wannan ya ƙasa su zo su haɗu a tsakiya.
Wannan
To amma yanzu wannan yana ta sama, shi wannan yana ta ƙasa. Kaga ya nuna kenan cewa dole a samu bambanci. Yayin da naira darajar ta yake ta ƙasa, dole farashin kaya kuma yayi ta sama, tunda sayowa ake da dala. To kuskuren da gwamnati ta yake dan ta janye tallafi kuma ta janye tallafin naira, sai abun ya zo ya harmutse. To gaskiyar magana, ko a yanzu a haka, abun da al'ummar Najeriya suke da tunani shine gwamnati fa ko ta ki ko ta so dole ta dawo da tallafin nan. Duk wani kame-kame da zagaye-zagaye ya gagara. An ce za a raba naira biliyon 400, wanda biliyon 400 na an yi lissafi, in an ce za a raba wa ko da wanda suke tsananin talauci a Najeriya kawai mutum miliyan 12 da aka ce dududu bai wuce zai tashi ne ana maganar naira ko 48,000 ne, wanda 48,000 nan ba zai maka cefenen rabin wata na wata ɗaya ba in kana da iyalai.
Kamar ma an ba wa gwamnoni biliyan biyar biyar kan cewa a raba.
To an ba wa gwamnoni biliyon 5-5. In na gaya maka yanda biliyon 5-5 ɗin nan an kasa ta, abin ma sai ya ba wa mutane dariya. Misali, ka ɗauki jihar Gombe, ƙaramar jiha mai mutum miliyan 4. In a ce za a raba wa kowa biliyon 5-5 ɗin nan, ana maganan fa naira 1,200 kowa zai samu. Naira 1,200. Naira 1,200 in ka karya shi kenan ya ƙare. To tallafi kuma da za a yi shekara nawa ana cin bala'i a yaya. In kuma kace za ka zaɓi matalauta guda 400,000 a Gombe ka raba musu 12,500 ne. To ka tafi irin Kano. A Kano kama da aka yi lissafi, idan kace za ka raba musu naira 12 ne a yawansu. In kuma kace za ka zaɓi matalauta kamar guda miliyan 1 a cikin su miliyan 22 ka raba, shi ma ya zama naira 1,200. To kaga kwata-kwata abun babu lissafi a ciki. Kuma su 'yan kasuwa sun yi gaskiya, domin in dai farashin naira na ta ƙara tashi, tun da dala suke sayowa kuma yanzu babu wani tallafi a dala, dole farashin su zai tashi. Saboda su da suna shigo da shi a 410, lokaci ɗaya dalar nan ta tashi ta koma 700 da wani abu, daga 700 da wani abu ta zama 800, ta zama 900, yanzu ne ta dawo 840. Shine fa wai ake cewa wai har ta rushe. Ba ai ba magana wani rushewa, tunda an same ta 400 yanzu ta dawo 840, ta fa ninka har da ɗori. Saboda haka su a wurinsu dole ne zai ƙaru. Amma gwamnati duk duniya wannan ƙalubale ne. In jami'an gwamnati suna jina ko da bayan bana za su iya zuwa gidan TV nan su Musa, in akwai ƙasa ɗaya da ba ta ba wa 'yan ƙasar ta tallafin man fetur, don Allah gwamnatin Najeriya su zo su faɗe ta, su kira suna su ce ƙasa wane kaza ba ta bayarwa. Me yasa mu muka zama daban a duniya? Barna na masu mulki ne. Kun rushe matatu, kun ƙi ku gyara, kun ƙi ku gina wasu shekaru aru aru, kuma amma yanzu saboda ba za su iya daina wannan rayuwa ta jin daɗi da suka saba ba na more arzikin Najeriya, kuma ba kuɗin, shine aka ɗoro wa talaka masifar, shi ya ji da masifar, su su ci gaba da rayuwarsu na jin daɗi.
To wannan illar ta, kamar yadda ka tambaya, in aka ci gaba da haka, matsalar inda za ta faru ko inda take shine, wallahi duk haƙurin 'yan Najeriya, bar ganin sun raba kanmu a addinance, sun haɗa Kirista da Musulmi kullum gaba da juna akan dalilin da ba dalili ba, saboda addinan nan ba addinin da yake koyar da tashin hankali ko masifa. Addinai ne dukkansu masu ikirarin karantar da zaman lafiya, so babu dalili da za a samu rikici. Na biyu, sun raba kanmu a harkan kabilanci, a ɗan kabilar kaza, ko da a cikin ƙaramar hukuma ɗaya Najeriya za ka samu kabila A da kabila B suna gaba da juna har da faɗa har da kisa, bare kuma tsakanin ɓangare da ɓangare ko kuma kudu da arewa. Sun raba kanmu a nan, sannan sun raba kanmu a ɓangaranci, kudu da arewa. To duk wannan rabe-raben, ita yunwa bata san wannan ba. An shiga wani mataki da yanzu mutane za su manta ma addinin nasu da ƙabilancin da ɓangarancin. In wannan hali ya ci gaba, Allah kaɗai sani, wallahu alam, amma za a zo a yi ɓacacciyar da ba a tunani. Yunwa zai tunkuɗa mutane su kai matakin da za su fara fitowa duk shagon da suka samu su fasa kawai su jidi kayan ciki. Shi kuma mai shago in ya zo ya duba washe gari ya ga bayi da komai, shi ma ya fara tunanin ta ina shi ma zai samo. Da haka kawai ba kafin ka ankara za ka ga mutane akan titi, kowa yana ƙoƙarin cinye kowa. Daga nan kuma in talakan suka kasa cinye juna, to fa kan masu mulki za su nufa. Ba fata muke ba, Allah ya kiyaye, amma in aka ci gaba da wannan yanayi, kar mu ɗauka cewa ba zai faru ba. Don haka shi wannan yanayi ba komai ba ne, kaman gargaɗi ne. Su mahukunta masu mulki, ƙasar nan tasu ce, su suke moranta. Mu namu talakawa kawai mu rayu ne kar mu mutu. Saboda haka ko ba a musu kyashi ko hasadan su samu wannan moro da Allah ya ba su, rahamarsa ne da ni'imarsa, su je su mora. Amma kawai alfarma ɗaya da muke buƙata, su sakar wa talaka ɗan yanci ya samu ya ci abinci ya rayu kawai, shi kenan. Saura kuma da me su yi ta rayuwarsu. Wannan in ka karɓi shugabanci, za ka je gaban Ubangiji ka yi bayani dalla dalla, layi layi, irin kalan adalcinka, kuma adalcinka shi zai cece ka a gaban Ubangiji. Amma na mutane suna cikin bala'i. Wannan ina gaya maka, in ka ji irin maganganu, a misali a Gombe inda na fito, ake bani labari wani bawan Allah ya je gonansa za su yi feshin magunguna, ya samu wasu mata suna tsinka irin tafasan dokin nan. Ya ce musu, me za ku yi da wannan, ko kuna taya ni nomewa ne? Suka ce wallahi ci za su yi. A wurin ya ce wa yaransa su juya da kayan feshin nan, su haƙura da gonan nan, a bar mutane nan su zo su rinka balle ganyen har su gama cinyewa. Ya ce in ya fesa guba suka ci, ga yunwa ya yi kisan kai. Amma ya ce da masarar da ya shukan da tafasan duk a bar musu su cinye. Sannan shekaran jiyan nan nake samun labari, yaro almajiri ya je ƙofar gida ya bara, mace ta ce ba a gama abinci ba, ya haƙuri in dai zai iya jira, saboda tausayi ya ce zai jira, ya kwanta ya yi bacci. Ta gama ta zo za ta tashe shi, ta samu ya mutu, yunwa ya kashe shi. Matar aure ta samu mai keke napep, ta ce mishi ya kai ta duk inda zai kai ta su je su yi lalata, ita dai ya bata kuɗi ta je ta saya yaranta abinci. Yanayin fa da muka kai kenan. To a wannan yanayi shugabanni suna tsammani za a ci gaba da rayuwa? Ai dama abun da ya sa duk shekarun nan kaga ake musu shiru ake zama lafiya, ana cin abinci ne a ƙoshi a kwanta. To in abinci ya gagara fa, to fa su ma mulkin ba zai yiwu ba. Don haka ni a gani na abun da ya kamata shine, ko dala ya tashi ko ya yi mai, in ya kama a jinginar da duk wani manyan ayyuka, titi, layin dogo, gine-gine wa duk a dakatar da su, a biya albashi, a ba wa mutane abinci su rayu, a ba da tallafin mai, farashi ya dawo yadda yake, mutane su ci abinci su rayu. In ya so in wannan yanayi da matsi ya wuce, ko da shekara ɗaya ko biyu, sai a zo a yi tunani ya za a yi. Kafin nan, in har da gaske suke, su yi ƙoƙari su gina matatu ko da bashi shin ya so, saboda mu rinka tacewa a nan yayi mana sauƙi.
To masu kallon mu da Tawawa Sule kenan ya yi mana fashin baki kan wasu daga cikin labaran da muka karanto a shirin namu na sharhin jaridunmu na wannan safiya. Kuma kamar yadda shirin ya saba, yanzu lokaci ne da za mu je hutun takaitaccen lokaci, kuma sai mu shigo ɓangaren da za mu ba ku dama domin ku shigo kira ku ba da ku gudumawa game da sharhin da shi da Tawawa Sule ya mana a cikin wannan shiri. Bari mu je mu dawo, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari, yanzu lokacin ku ne da za ku shigo ku kira domin ku ba da naku gudumawa a kan sharhin da shi dakta ya mana a shirin na sharhin jaridunmu na wannan safiya.
Ga kuma lambar a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku kira ku ba da naku gudunmawa. Kuma kamar ma ga kiranmu na farko, to ya katse. Ga kiranmu na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To Laure, barka da shigowa.
Barka dai. To babban bako zan ce masa barka da warhaka, kuma ya yi ƙoƙari game da bayanan da i kuma ya faɗi gaskiya. To ni kan shi shugaban ƙasa tambaya ta a nan kan bunu a gindinka kana gudunmuwar gobara, mu matsalolinmu na Najeriya nan muka fi so fa zo ya kawar da shi, ba wai maganar Nijar ba. Kuma magana ƙwaya ɗaya an yi maganar nan, an yi maganar nan, abin ya gagara. Sai ƙwaya ɗaya maganar nan ita dai ake ta yi a dole, ita dai ECOWAS ɗin nan sai ta kai wannan wa Nijar hari. Kuma ana ta faɗan ga abin da yake damun mutane a ƙasar nan, su zo su tsaya tsayin daka su kawo mana tsaro da shi ya dame mu a Najeriya. Ya kamata a zo a tsaya akan maganar tsaro. Muna da albarkatun ƙasa, muna da komai da komai, amma wannan rashin tsaron ya hana kowace ƙasa ta kawo ta sa tattalin arzikinta a ciki, barantana a samu kuɗin shigan ma gaba ɗaya. Amma ga wannan matsaloli kuma sai a dinga kawo mana maganar naira, maganar wani wai zuwa Nijar a tura ECOWAS da zai ta yi wani faɗa. Don Allah don annabi mutanen ƙasar nan su dawo da hankalinsu, matsalar da take cikin gidan nan wallahi ta fi duk abin da suke tsammani. Ga yunwa, ga talauci, kuma ba komai ya kawo mana shi ba sai rashin adalci da rashin gaskiya da cin amana, duk shi ya kawo mana wannan. To yanzu dai mun zuba wa ido ga Allah, mun zuba wa ido ga su asalin za a ce alƙalai, don su yanzu kaɗai muka sa wa ido. Su ne kuma mafitar mu a Najeriya, su za su kawo mana, don hukunci yana hannunsu, kuma rashin sa ne da rashin adalci ya kawo duk tashin hankalin da ake ciki a Najeriya. Da fatan za ku tashi lafiya, bako kuma ina masa fatan alheri, Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin, amin, muna godiya.
Laure daga jihar Adamawa da wannan gudumawa taki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, ya muke tare?
Eh, barka da safiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Suna magana da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
To masha Allah, na ji kanun jaridu kuma bako kuma ya yi lokaci sosai sosai. To gaskiya wata kan kullum dai inda ce shugabannin nan dai suna ɗaukar maganganun da muke yi a gidan wannan talabijin mai albarka, kuma suna saurare, suna jin abin da yake faruwa, to ko da ba su naɗa ministoci ba da manyan mukamai, to wannan kaɗai ya ishe su su tsaya su ji abin da koke-koken al'umma da ke damun mutane. Amma sai ka zuba baki ɗaya an yi watsi abin da baki ɗaya ba sa sauraron abubuwan da ke faruwa. Talaka ya kamata a tausaya mu talaka. In kuka duba halin da talaka ke ciki, zan ɗauki ta jaridar da ke magana ne akan tallafin da aka ce za a ba da. Shi wannan tallafi da aka ce za a ba da, aka ba gwamnati sai ta jihohi kuɗaɗe ba kuɗai su raba mutane. To waɗannan kawai an ba gwamnati, an ba gwamnatin jihohi kuɗi ne kawai su yi abu, su yi abin da su yi da kuɗin nan, amma ba wai don su raba al'umma ba. In dan za a bi ne a raba ma al'umma. Akwai wanda ya bugo waya yake cewa kwanaki kamar yadda ake bin gidaje gidaje ake yin polio, to a cikin mutum ma ce baya so ake sai an mishi wannan polio din. To ya kamata a ce wannan tsarin aka bi, ana bin duk wannan tallafin ya samu tallafin nan ya kai. To amma ba za a bi wannan tsarin ba. To ya kamata dai a ce gwamnati ta yi tsoron Allah, ta san kuma za a kuma zuwa ga Allah, kuma talakawan nan su suka zaɓe ta, kuma talakawan nan su ita suke wakilta. A tsaya cewar a ga talakan nan an kyautata mishi, an faranta mishi. In ka duba mu kamar mu a nan jihar Katsina, wallahi mu tun da muke mu ba mu taɓa ganin mawuyacin hali irin wannan ba. Farko daga wakili an datse mu mu'amala da ƴan uwan Nijar, saboda duk abin da muke yi gaba ki ɗaya mu a nan gefen Nijar ɗin nan, komi ya kasance tarayya muke da Nijar gaba ki ɗaya, komi da komi, mu shigo nan mu shigo nan, komi a can muke yi. To kaga yanzu ba wannan abun, yan abubuwan da muke dan samu da suke dan shigowa daga Nijar ɗin nan ba sa shigowa, kasuwancin da ake kawo da kayan iya nan gun ba sa shigowa. Ya kamata a ce gwamnati don Allah don Annabi ta kawo mana sassauci, ta kawo mana tallafi waɗanda talaka zai amfana a kan shi. Don talaka a yanzu talaka yana cikin hukuma, abincin ma da zai je ya saya ma, abincin da zai je ya saya wallahi ba ya da shi. Wani haka zai wuni da yunwa, ya ƙara kwana da yunwa.
Ka gani? To in kuka duba da irin wannan abun ya kamata a ce da Allah duk annabi an tausaya.
To muna godiya Habu Oga.
Ina ma wani tasha fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Amin. To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam, muna jinka, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode wa Allah, ga mu nan.
Ina babban bako barka da zuwa.
To madalla, muna godiya.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firowan Bantun.
Dan Malikin Firo, barka da shigowa.
Yawwa, ya aiki na Abdul Fattah da Malam Umar Gombe?
Alhamdulillah, suna hutu.
Ko sun tafi hutu ne?
Ba dai yau ba ran aikin su ba ne.
Ai ka san yanzu babu hadisa hutu sakamakon kuɗin mai daga Abuja zuwa Gombe. Yanzu nawa ake biya ne kan daga Abuja zuwa Gombe?
9,000.
Yawwa, 9,000 ko? Allah ya kara albarka ma
Eh, a babban mota ba, a ƙarami 14,000.
To ka ji, a ƙarami 14,000.
A karmi 14,000.
Eh.
Wannan abu ya yi kyau, abinda muka nema kenan.
A to.
Kwarai kuwa, mu Buhari ne ya daga mai daga naira 80 ya kai ta naira 200 da wani abu, ko ba haka ba ne, zuwa 200 da zuwa 300. Tinubu ya ce zai tsora daga inda Buhari ya tsaya, kuma muka dangwala masa ya hau, to ya yi kaɗan ma. To kai tsaye ina so in shiga cikin shirin nan in ba da gudumawa dangane da abin da ke faruwa a Nijar da kuma yadda shugaban Najeriya a matsayinsa na shugaban ECOWAS yake so ya jagoranci yaki a Nijar, wato domin a ƙwace gwamnati.
Ya cika alkawari kenan.
Ka san duk wata kasan da ba ta yi ma 'yan kasan adalci dole ne ya shiga wannan yaki. Domin shi Bola Tinubu ba yana yi ne don al'ummar Nijar ba, yana yi ne don kansa, shi ma kada sojoji su hankaɗe shi a rasa waɗanda za su zo su taimake shi. In ka fahimci abun, duk kasan da suka ayyana yaki a Nijar, wallahi ba suna yi ne don talakawan Nijar ko kuma don talakawan Najeriya ko kuma don demokuraɗiyya ba. A'a, suna yi ne saboda su 'yan siyasan shugabannin su a bar su su yi abin da ransu yake so, saboda 'yan kasansu ba za su iya musu komai ba in ba sojojin ba. Yanzu kamar yadda shi mai sharhi ya faɗa, don Allah kaji al'ummar Nijar suna Allah wadare da wannan juyin mulkin. Kaji? Ba su yi ba.
Goyon baya ma suke yi.
Al'ummar Nijar sun yi farin ciki da wannan juyin mulki, kamar yadda al'ummar Najeriya ma nan gaba kaɗan wallahi da in dai kasan nan bata canza ba, su ma za su yi farin ciki su yi addu'a Allah Ubangiji ya tangaɗa wannan dimokuraɗiyya da ake ciki. In dai haka ne dimokuraɗiyya, wallahi tallahi kada Allah ya dora ta a kasan nan. Wannan ai ba dimokuraɗiyya ba ne, kashe talaka ne wannan. Ba yanzu in ka je gidan mai fa, in ka je gidan mai zaka sha mai, su kansu masu sai da man zaka same su a zazzanne. Kenan su ma ci gaba suka yi. Sa'annan zaka dubi kan titi masu tafiya a kafa, wallahi in na ga wani ya hau babur da yana hawan babban mota, wallahi sai tausayin sai kama ni. Wanda wannan ba abu ne wanda ya kamata ya faru a ƙasar nan ba. Abu na gaba, a abu a ƙarshe, ina addu'a ma wannan tasha naku mai albarka, wanda tasha ne wanda talaka ne yake samun dama ya faɗi abin da ya dace a ƙasa. Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka tashar nan.
Amin, muna godiya.
Amin.
To muna godiya.
Daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Muna godiya ɗan Malikin Firo daga jihar Bauchi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Alai Abubakar da Dakta, barkan ku da raka, barka da ƙoƙari. A kai tsaye kuna tare da SNB daga jihar Lagos.
SMB daga Lagos, muna godiya, barka da shigowa.
Wannan da sabo da yi ma dai da sai mu yi haƙuri, domin kusan duk abin da za mu ayyana dakta ya riga ya ayyana. Kawai dai abin da muke magana mu gane, idan babu ƙasashen Afirka babu ƙasashen Turai, ko mutum ya yadda ko kada ya yadda. Domin al'ummar na duniya gaba ɗaya kaso 30 suna Afirka ne. Sannan maganar tattalin arzikin duniya kaso 17 yana tattare ne a Afirka. To ya rage namu komi abin da ya dace mu samu abin da ya dace, ko kuma mu yi abin da ba shi ne dace ba, abin da ya dace kauce mana, a ci gaba da bauta, wato zaman wato kangin bauta, wato a diplomasiyance kenan, kamar a baka abu da dama a ƙwace da hagu. Wannan kenan, ko mutum ya yadda ko kada ya yadda, tumbudin wato a yaƙin Ukraine da Rasha da kuma NATO shine ya kaɗo ya taho mana nan. To idan ba mu iya sa abubuwan da za su tare tumbudin ba, to.
To sai ya yaɗu. Shi kuma wannan tumbuɗin idan ya yaɗu, mu ƙasashen yammacin Afirka sai mun fi kowa cin kwakwa, musamman ƙasa ta Najeriya, saboda yawan al'ummata da kuma rashin ababen more rayuwa da yadda muka samu kanmu. Ba ma fatan a kai ga yaƙin nan. Hanyoyin da suke ta bi na diplomasiyar nan su ba ai tarihi ya nuna ba are mai nasara ya sha fitowa tsakiyar dare ya taho wajen Abacha, kai ƙarshe ma yaya yake cewa Janaral Sani Abacha marigayi, yaya muna da damuwa a ƙasar mu, su fita tsakiyar dare su je su warware matsalar su dawo. Me yasa aka kasa yin haka? Yaya yake ce mishi. Kuma dole ne wa'annan ƙasashe irin su Mali, su Burkina, ai suna Nijar sun samu nasara ta inda suka yi wa mutanen su propaganda akan kiyayyarsu da turawan Faransa. Kuma shi ne abin da ke faruwa a Burkina, shi ne abin da ke faruwa a Mali da sauran irin wannan wurare. Da haka dole 'yan ƙasar su so abu, saboda an daɗe ai ana ruwa ƙasa na shanyewa. Saka dole ne ƙasashen Afirka su yi abin da ya dace a daidai lokacin da ake da buƙatar su. Amma afkawar yaki wallahi ba alheri ba ne, kuma za a ci wato kwakwar da ba a taɓa zato ba, domin sai al'umma suna rayuwa ne za ka yi musu mulkin. Idan ko da ku al'ummar suna rayuwa da yunwa, za mu ga yadda za ka yi mulkin. Sai an kai gabar da ka fito a gidan kama abin ya gagara. To ba ma fatan haka. Su yi abin da ya dace a yi a daidai lokacin da ake da buƙatar yi, amma maganar yaƙi su ajiye ta a gefe. Wannan diplomasiya da suke bi ita ce mafita, su ci gaba. Amma dai maganar shekara 3 su ma sojojin Nijar su ajiye shi a gefe, a samu maslaha. Ban samu abin da nake so ba, baka samu abin da kake so ba, amma an kai gabar da aka cimma nasarar da za a yi abin da ya dace. Na gode SMB daga jihar Lagos, na babban bako fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya.
To muna godiya SMB daga jihar Lagos. Bari mu ɗau kira ɗaya sannan mu koma ga dakta. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, mai magana Sani Muhammad daga Borno.
Da Sani Muhammad.
A gurguje ba ko dakta kuma gaskiya ya yi magana ƙwarai da gaske. A ala kulli halin dai maimaitin da muke ta yi dai akan ita ECOWAS. Magana gaskiya, ka ga yanzu shi shugaba Najeriya Tinubu, shugaban ECOWAS, ya ce yana ta shan matsin lamba. To ni a nau hange ganin nika ya hau wannan shugabancin kamar ma san yadda shugabancin ECOWAS yake ba, domin idan yanzu ka zo ka hau wuri, ya kamata wanda ya so ka wurin nan ka tambaye shi ya tsare-tsaren abubuwan nan suke. Domin ka gani tun karon farko ya zo ya ce sati ɗaya ba su ajiya kai hari. To ka gani wannan ma wani tashin hankali ne na daban. To fatan mu dai a gurguje ba mu fatan wannan yaƙi ya faru a ƙasar Nijar, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
To muna godiya.
Ina ga bari mu ƙara ɗaya kira ɗaya saboda. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, a gurguje kai ne kiranmu na ƙarshe.
Allah taimake Umar Gombe.
Barka da warhaka.
Insha Allah kana magana Suleiman Adebayo mazanin gudu.
To Suleiman Adebayo, a gurguje saboda ba lokaci.
To masha Allah, ni ma zan yi tsokaci akan wannan harkokin tsaron nan. A zahirin gaskiya lalle harkokin tsaron nan suna addaba al'umma gaskiya sosai. Inda ina baka tabbacin cewa to yau akwai ma labaran da muke samu da cewa a ga wajen zan kamar Charity, wajen zan Tifa Garage, ana ta labarin cewa kamar wannan yan bindiga suna zuwa suna ɗaukar mutane a wannan yankuna. Jiya ma ana ta ba da labarin cewa lalle irin wannan al'amari ya sake afkuwa. To kaga irin wannan al'amari a ce yana zuwa har cikin babban birnin tarayya Abuja, to ƙalubale ne ga jami'an tsaro. Ya kamata lalle su tabbatar da suna ba da gudunmawa ta harkar tsaron nan akan yin abin da ya dace. Gaskiya al'amarin sai mai ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka mana ƙarshen matsalar. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Birni.
To muna godiya Suleiman Adebayo, kuma kai ne kiranmu na ƙarshe. To dakta, kaji kiraye kiraye na mutane da irin abin da suka faɗa. Me za ka yi tsokaci game da sunan kiraye kiraye?
To, ka san wani lokaci aka ce laifi tudu ne, mutum take nashi yake hango na wani. Yanzu su shugabannin ECOWAS, musamman a shi shugabanta Tinubu da ake ta zan ce kusan ingiza shi maganan kaiwa Nijar hari. Yanzu ka saurari ra'ayoyin masu kiran nan, 'yan Najeriya ne, suna da 'yanci, demokaradiyya ne, kaga duk sun nuna ba sa goyon baya. To me zai hana mu fara demokaradiyyar a cikin gida kan mu kai ta waje? Me zai hana ya dawo ya saurari 'yan ƙasar shi tukunna? Sun mun ce ba masu ka je ka ce ECOWAS ɗin nan, to a matsayina na shugaban ku na ECOWAS, ƙasa ta fa ba za ta shiga ba, saboda a cikin gidana akwai turjiya, mutane su suka zaɓen kuma sun ce ba sa so su ga Najeriya ta shiga yaƙi. Amma ko In za ku je, Allah ba da sa'a, ni zan ba ku duk wani goyon baya, alal misali na ɗaya. Na biyu, in ka duba har wa yau, ko da maganan cire tallafin man fetur, in akwai demokaradiyya ai ba za a cire. Yaushe za ka tashi kawai ran da aka rantsar da kai gatsau a wurin, ba lissafi, ba tunani, ba komai, ka ce kawai na janye tallafi daga yau? Duk da yake ba shi ya janye ba, wancan gwamnati ne ta ce ta janye daga watan 6 ba tallafi, amma ai ya bai kamata daga ran da aka rantsar da kai ka fara saka wa mutane da irin wannan mummunan albishir ba.
A lokacin saura wata ɗaya ma.
Yauwa, saura wata ɗaya ma, akalla sai ka je cikin wata ɗayan kai nazarin ya za a yi abu. To gaskiyar magana, abun da muke gani ko muke fahimta, akwai wanda ya magana, akwai wato ƙarancin sanin harkan tsaro da ƙarancin sanin harkan diplomasiya a gwamnatin. Kamar babu shi kansa shugaban kasa bayi da wannan ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa. In ta wannan ɓangare ne mun yadda ya iya, amma ɓangaren tsaro da ɓangaren diplomasiya yana da rauni. Tun da kaga ai ko a gwamnatinsa gaba ɗaya babu soja ko ɗaya, hatta mai ba shugaban kasa shawara harkan tsaro ɗan sanda ya kai. Allah ya ɗora masa wani jarrabawa, kana ka kai har matsayin shugaban kasa wai shi yana gaba da soja. To wannan gaban ya saka ba ma soja, ya je ɗauki ministocin tsaro je ba Badaru da Matawalle, wanda duk abun dariya ne in ka gani, ba mun rena su ba ne, amma dai kowa ya san ba masana harkan tsaro ba ne. Kuma shi soja ɗin nan, ko ka ƙi ko ka so, shi ya zannar da ƙasan ka lafiya, shi ya tsare ta, shi ya kare ta har kai siyasa, har ka zo inda kake. To gabar banza ce ni a gani na ma ka ce kana kai kuntatawa ma rayuwa ne gaba ɗayanta ma, kai a matsayin kan na adam kana jin haushin wani ko kana gaba, wannan ba aikin ɗan adam ba ne. Kai a zuciyarka dabba ma ya kamata ka ƙaunace ta kuma ka tausaya mata, bare ɗan uwanka ɗan adam, bare kuma shugaba. In ka duba Najeriya, kamar yadda suka faɗa, abu ɗaya da na manta ɗazu a sharha ban faɗa ba, muna fama da rashin tsaro guda takwas. To ga duk wani abin da ya sa na ce akwai rashin sanin harkan tsaro a ƙasar nan, ba wani mai ilimi ko kuma sanin harkan tsaro da yana fama da rashin tsaro kashi 8 a cikin gida, cikin ƙasarsa. Mu da muke da al'umma wajen miliyan 220 da sojojin da ba su kai 300,000 ba. Sojojin da ya kamata a ce fa ƙananan jihohi ne irin su Bayelsa da Gombe suke da sojoji 200,000. Ya kamata a ce yanzu muna da kamar sojoji miliyan 5. Sannan a ce ƙananan jihohi ne masu 200,000, manyan jihohi suna da 300, 400, wasu har 350. Amma sai ya zamanto baya tuna na farko babban rashin tsaro, abinda ake cewa rikicin siyasa, political violence. Wannan ko ina ne. In ka da arewa maso gabas, Boko Haram; arewa maso yammaci, barayi shanu da yan fashi; arewa maso tsakiyar, rikicin Fulani da makiyaya da na kabilanci da na addini; kudu maso gabas, rikicin IPOB; kudu maso kudu, yan bindigan Neja Delta; kudu maso yammaci, rikicin bangaranci da kabilar. Sannan babban rashin tsaro na ƙarshe, rashin tsaro na talauci da rashin aikin yi da yunwa da fatara da cututtuka da sauransu da irin wannan.
Sai muna godiya.
Yawa, ba maganan tunanin zuwa yaƙi wani wuri.
To muna godiya Dakta, ka koro kuma lokaci ya cin mana. Masu kallon mu duka duka kuma shirin na sharhin jaridunmu na wannan safiya a nan zai da sa'aya saboda lokaci. A madadin bakon namu Dakta Babaye Sule, malami a jami'ar gwamnati tarayya garin Kashere a jihar Gombe, da kuma sauran waɗanda suka taimaka aka naɗi shi wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na gabatar nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.